Kama wata Kirista, an sato yaro an sayar mata akan naira miliyan 2 a jihar Kaduna. Muna da magana kuma an zo daidai inda muke so mu zo game da Kiristocin Najeriya. In wa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, za mu yi zance na adalci kuma za mu sanya muku cikakken bayanin yadda za ku ji. Wannan jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda na jihar Kaduna ya yi bayani cikakke. A ƙarshe kuwa ya danƙa yaro a hannun iyayensa, kuma ya bayyana wannan mata da isar asalin inda take, wacce take Kirista ne, aka sato yaro aka sayar mata da yaro akan naira miliyan 2. A daidai nan muna da magana. Gabanin in sanya muku wannan bidiyo a taƙaice, ku yi haƙuri, ba zan tsawaita bayani ba. Akwai wani fasto wanda yake da'awa ta wato ainihin comparative da mu ce ko yana ƙalubalantar musulmi da musulunci. Sa'an nan ya yi bidiyo akan wata yarinya 'yar shekara 17, bata cika shekara 18 ba, ta karɓi addinin musulunci kuma an yi ƙoƙarin aurar da ita, yanda ya fito ya ta yin wasu maganganu da basu dace ba. Za mu yi tsokaci akan wannan, amma gabanin mu yi tsokaci da bayani da jan hankali ga iyaye game da wannan matsala kan a tsare yara, domin ni na zauna a gidan yari a nan jihar Bauchi da wasu bayin Allah da suka kasance a jihar Bauchi suna satan yara 'ya'yan musulmi, suna kai su Kano, daga Kano ana wucewa da su kudancin Najeriya, ana zuwa mene, ana converting ɗinsu zuwa addinin Kirista. Ƙananan yara fa, amma yarinyar da ta balaga, ta kai ta yi aure, ta kai munzulin da ta iya gane fari, za ta gane baƙi, wai don doka ko kuma wani abu ya ce ko bata cika 18 ba, wai an musuluntar da ita, har ya fito yana ta wasu maganganu. Saboda haka jama'a, mu saurari wannan tattaunawa ko bayani da wannan ɗan sanda ya yi game da wannan matsala, sai mu yi tsokaci a ƙarshe. Tsokacin na da muhimmanci, yana da kyau ku saurara. Idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da rayuwarmu, mu'amala, dukkanin abin da ya dangance mu a wannan ƙasa.
Sunana DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. A kamar yadda kuke gani, yau a 21 ga watan Mayu shekara ta 2026, inda a nan headquarter mu ta rundunar 'yan sanda da ke jihar Kaduna, za ku ga wani yaro a tattare da ni mai suna Yusuf Muhammad. Wannan yaro a iyayen shi suna zama a Rafin Guza. Wata 5 da suka wuce, inda aka samu wasu ɓata gari suka sace shi sakamakon sakaci da aka samu wajen iyayen. So wannan ya sanya aka dukufa neman shi, kuma Allah ya bada nasara. Akwai cikin mutane wani ɗan jarida wanda muke aiki da shi kusa da kusa, Allah ya sanya ya ɗan ga gicin yaron da sauransu na rashin yadda, inda har ya yi bidiyo. Bayan ya yi bidiyo, kamar yadda muke kiran al'umma cewa su taimaka wajen yaƙi da wayannan ɓata gari, wanda inda Allah ya bada nasara iyayen yaron nan suka ga a bidiyon wannan yaron, har ma suka gane shi. Bayan nan aka dukufa aka runguma wajen rundunar 'yan sandanmu da ke nan ita a Fakanan Mando, inda ita matar tana ta insisting din cewa yaron ta ne, tunda yaron ya juya, zaka ji yaran shi ba shi Hausa, ba shi kuma a yaren Yamuranci. So daga baya, a bayan tambayoyi na kwakwaf da rundunar 'yan sanda tamu na sashen manya-manyan binciken laifuka suka yi, inda ita mata ta tabbata mana da cewa tabbas ita an saci wannan yaro ne, aka saida mata shi a matsayin naira miliyan 2. Ta ba da kamasho na 200,000, wanda kuma suka anshi kokkuwar kuɗi, an ba su naira miliyan 1,800,000. Ita dai wannan mata mai suna a Florence Chibozo, 'yar jihar Imo ce, kuma ta daɗe a wannan jiha tamu ta Kaduna mai albarka, inda ta kai kimanin kusan shekara 36 tana wannan jiha. Amma kuma sai gashi ta zo ta aikata wannan mummunan laifi, kuma malama ce, malaman makaranta ce, wanda insha Allah in ba dan ma ganin cewa tunda bata a makarantar, bata da alaka da inda ta abin da ta aikata ba, da mun faɗi sunan makarantar take koyarwa. Amma malaman makaranta ce, kuma muna nan muna aiki a hannu da hannu da su a hukumomin makarantar da suke aiki domin mu tabbatar da cewa an kore ta daga aiki, kuma mun gurfanar da ita a gaban kotu domin ta je ta fuskanci hukunci daidai da abin da ta aikata. Iyayen yaran nan dai an riga an yi identifying nasu, wanda yanzu haka suna kusa da ni, inda za mu miƙa musu yaron su kusan wata 5, wata 5 da kwanaki da ɓacewar shi. Ita kuma wannan baiwar Allah ta siye shi a matsayin shi na naira miliyan 2 a kwadon tuwa, in ma ba ita bace ba ta sato shi. Iyayen shi suna Rafin Guza, amma kuma ita inda muka same ta a Mando muka same ta. So wannan shi ya sanya muke yawan kira ga iyaye a ku sa ido ga 'ya'yanku, ku sa ido ga 'ya'yanku. Su kuma masu wannan, yadda kake neman yaro, yadda kake nema ka ce ka sami yaro.
Ka neme shi ta hanya wadda take ba ita bace ba.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, kun saurari bayani daga wurin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna dangane da wannan abu da yake faruwa. To alhamdulillah, akwai Mamman Mamman wanda shi ma yana da awon comparative, wanda shi kuma mutum ne wanda bayi da adalci, ba shi da adalci ko ta kusa ko ta nesa. Cikin wani bidiyo nasa da ya wallafa yana bayanin cewa an yi converting ɗin yarinya ba ta kai lokacin da ya kai a yi converting ɗinta ba. Abin tambaya a nan shine, shin gidansu aka zo aka ɗauke ta ko fita ta yi ta je ta ce za ta karɓi addini na Musulunci? A yau mutum yana da dama, ko da bai kai shekara 18 ba, ya canza addini in dai ya mallaki hankalin kansa. Shekara 15 dai kana iya gane fari da baƙi. Kuma da ta bar gidan, shin mata nawa ne suke barin gida, wasu ma su tafi karuwanci? Saboda haka mu dinga yi wa juna adalci. Yanzu kai tsaye wannan bidiyo muna so ya zamto raddi ga shi kansa Mamman Mamman akan abubuwa da yake yi. Shin waɗannan abubuwa da suke faruwa, shin wani hukunci ya kamata a yi ma waɗanda suke aikata irin waɗannan ayyuka? Duk da alhamdulillah jami'an tsaro suna nan suna gabatar da bincike akan irin waɗannan abubuwa domin daƙilewa. To ya faru, ya ƙara faruwa, ya kuma faruwa, kuma gashi ya ƙara faruwa. Wannan bayani ko rahoto da kuka gani, rahoto ne wanda yanzu haka abin ya faru, yanzu haka a cikin 'yan kwanakin nan aka yi binciken aka kamo, domin an wallafa wannan labari ne ma jiya 22 ga watan nawa, shida, a ga watan 5, miladiya 2026. Saboda haka lallai ya kamata hukuma su ƙara ƙaimi, su ci gaba da sa ido game da iyaye. Lallai ya kamata iyaye su mai da hankali game da kulawa da 'ya'yansu. Ya ayyuhal ladhina amanu, in ji Allah, ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tashi ku tsare kawunanku da na iyalanku daga afkawa zuwa ga wuta. Wannan yake nuna maka cewa lallai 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 wajibi ne uba da uwa su tsaya kai da fata wajen ganin sun tarbiyyantar da 'ya'yansu tarbiyya irin ta addini, sun tsare su, sun tsare mutuncinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin sa ya ce kullukum ra'i, ya ce dukkaninku makiyaya ne. Kiwon me? Abinda Allah ya baka na daga 'ya'ya da dukiya da komai. Kullukum ra'i, sai Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa kullukum mas'ul an ra'iyati, kuma da a tambaye ku akan ababe da Allah ta'ala ya baku kiwo. ‘Ya'yanku Allah ne ya baku kiwon su, ku kula da su, ku tsare hakkin su, bin umarnin Allah ne, dole ne, wajibi ne addinin Musulunci. Saboda haka jama'a, ba zan taƙaita bayani ba. Iyaye ya kamata su mai da hankali game da tarbiyyar ‘ya'yansu, shige da ficensu, kulawa da su. Kuma in kun duba, wannan yaro ya yi ƙanƙani. Irin iyaye ne da suke da sakaci su bar yara su fita ƙofan gida suna wasa, ko yara su dinga fita da daddare, ko wani abin da ya kama da haka. To irin haka waɗannan miyagun mutane suke neman dama. In ban da ma abin kunya, abin baƙin ciki, abin takaici shine ga gidajen marayu nan, ana iya ba da 'ya'ya ku mutum wanda bata da haihuwa ko wanda baya haihuwa ya riƙe, a yi rubutu, a yi komai. In ma kina son yaro tun na tsumman goyo ne, ana samu a wannan wuri. Ki riƙe shi, bai ma san ba ke kika haife shi ba, ki tarbiyyantar da shi, ki ba shi kulawa har ya girma, kuma in tsufa ya zo miki ya taimake ki, matuƙar kin ba shi tarbiyya mai kyau. Amma ina, sai an bi wata hanyar da za a saɓa wa Allah, a saɓa wa dokan ma ta ƙasa ta dimokuraɗiyya. Saboda haka muna kira ga gwamnati a ƙarshe ta tsananta hukunci, a rubuta hukunci kai tsaye a majalisar tarayya dangane da hukuncin wanda aka kama shi yana satan yara ƙanana. Ina fata muna fahimta. Kuma a tsaurara. Hatta masu satan mutane, kidnappers ɗin nan, ya kamata a ce hukuncinsu an ƙara tsanantawa game da abin, domin kullum abin ci gaba yake yi. Yanzu wannan matsala ma idan ba a yi ƙoƙari an daƙile ta, an nakasa ta, an kai ta har ƙasa ba, to wallahi abin zai iya ci gaba. Muna fata Ubangiji ta'ala ya shiryar da mu, ya datar da mu, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon bi. Yan uwa masu kima, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, babu laifi ku danna mana alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shirye Dangane da addinin mu da rayuwar mu. Wassalamu alaikum.